الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، ‘yan uwa masu girma na wannan makaranta tamu ta Al-Ihsan, ine mana sallama, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ƙaddara mana ganin wannan rana ta Asabar, ranar 15 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya yi daidai da 15 ga watan uku, miladiya 2025, cikin ci gaba da darasin littafinmu mai albarka na littafi na Al'akhdari. Idan muna tare da juna ba mu manta ba, a yau za mu tashi nawaqidul wudu, ma'ana abubuwan da suke warware alwala. Na ga a nan muka tsaya ko?
Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce, faslun, nawaqidul wudu'i ahadathun wa asbabun. Al ahadathu al bawlu wal gha'idu wal rihu wal madhyu wal wadyu. Malam ya ce, faslu, rarrabewa, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, nawaqidul wudu'i, wato abubuwan da suke warware alwala. Idan an ce annawaqidu, jam'i ne na naqid. In an ce annawaqidu, to jam'i ne na naqid. Ma'anan naqidu mai warwarewa guda ɗaya, ma'anan nawaqidu masu warwarewa.
Na'am.
Idan an ce wato naqidu shay ko naqiduhu, to abin da har abada ba zai yiwu a ce su haɗu ba.
Na'am.
Wanda abubuwan nan da za a kawo ba za su taɓa haɗuwa tare da alwala ba. Shi yasa aka kira su nawaqid. Duk inda suka haɗu ga alwala ga su, to babu ɗaya. In akwai alwala, to babu ɗayan waɗannan abubuwan da aka kawo. In kuma wato akwai su, to babu alwala. Dole ne ya zamanto ɗaya kenan, wato ɗaya ne yake kasancewa babu ɗaya. Abinda ake cewa addiddani la yajtami'ani kenan, kishiyoyi ne waɗanda ba su haɗuwa. To malam ya ce, a nawaqidul wudu'i ahdasun wa asbabun. Kamar ya kasa su zuwa kashi biyu. Akwai abubuwan da suke warware alola da kuma abubuwan da suke jawo abin da ke warware alola ɗin, shine asbab, dalilai kenan.
Na'am.
To malam ya ce, abubuwan da suke warware alola abubuwa ne waɗanda suke kaman haka. Abu na farko daga cikin abubuwan da idan mutum ya yi alola, alolarsa ta karye, malam ya ce albaulu, shine fitsari. Idan mutum ya yi alwala, sannan bayan ya yi alwala sai ya yi fitsari, to wannan alwala tasa ta karye sakamakon ya yi fitsari. Amma za mu yi ma darasin namu wani cin baki saboda ya zamanto Fa'idarsa ta ƙaru. Da ke nan malam ya kawo abubuwan da suke warware alola, la'alla bai zo da sufar yanda ake yin misali tsarkinsu ba. To albaulu, idan mutum ya yi fitsari yana da alola, to ya riga ya zama mai hadasi, alolan shi ta karye. To sufar yadda ake da buƙata mutum in ya yi fitsari ya yi tsarki shine, idan namiji ne, idan ya zo yi fitsari ya tabbatar da cewa ya gama wannan fitsarin. Idan ya gama, to sai ya yi amfani da 'yan yatsansa guda biyu, sababa da ibham. Ma'ana wannan da muke kira da Hausa manuniya, da kuma wannan babban ɗan yatsar nasa. To daga nan zai sanya a wato al'aurarsa a cikin tsakanin 'yan yatsunsa guda biyu, wannan al'ibham da kuma wannan manuniya. Idan ya sa, zai kama al'aurarsa tun daga asalinta, ma'ana tun daga kusan jikin mararsa kenan. Haka nan zai riƙa matsowa, zai riƙa matsowa har zuwa kan al'aurar tasa. Daga nan sai ya karkaɗe. To wannan matsowan shi ake kira asaltu. To sannan kuma ya karkaɗe, wannan karkaɗewan shi ake kira da naturu. To zai yi haka wato kaman sau uku. Kaga ya tabbatar da cewa eh, yanzu ya tsarkaka. To alabashi sannan sai ya sa ruwa, ya tabbatar da cewa ya yi haka. Domin fitsari ɗin yana da wato matsaloli da yawa, musamman yadda al'umma a yanzu lafiya ta yi mana ƙaranci. Da yawa mutum in yi mu'amalan fitsari ya sa gaggawa a ciki, to zai zo sai bayan ka yi ka ta ka miƙe, sannan kuma fitsari ya zo ya ɗigo maka. To kai kana tunanin wato kana yin abubuwanka daidai, sai bayan ka mutu sai ka ga ka je duk abubuwanka alwalanka ta yi ta samun matsala, kai baka sani ba shi. Wanda kuma in har aka ce an kai ga wannan yanayi, kaga ba gyara kenan lokacin da har mutum ya mutu sannan ya gano matsalarsa. To sannan sai mutum ya wanke. Haka zalika idan istijmari zai yi, tsarkin da zai yi wato tsarki ne na wato wannan hoge. Ma'anan foge, dunguri ne zai amfani da shi, ko dutse ne, ko wani abin da ya kama da wannan. To ana da buƙatar shi ma idan ya yi wannan asaltu wa natar ɗin, to ya zamanto ya sa wannan dutsen, ana buƙatar wutiri a ciki. Idan ya sa na ɗaya, ma'ana idan ya matso na ɗaya sai ya goge, ya sake matsowa na biyu ya goge, na uku ya goge. Idan na ƙarshen ya fito na ƙiyan babu wani danshi, to wannan yana nuna cewa ya tsarkaka kenan. Idan kuma na ƙarshen uku ma ya fito da danshi, to sai ya ƙara ya zama huɗu zuwa biyar, wutiri dai ya zama to ya shiga abun. Haka in bai tsarkaka ba, ya ta ƙarawa dai bakwai, tara, har dai zuwa ya tabbatar wato ya tsarkaka. To wannan shine wato tsarki na fitsari ke. To abu na biyu wanda idan mutum yana da alola ya yi, wato shine ga'iɗi, ma'ana bayan gida. Idan mutum yana da alola sai ya je ya yi ba haya, to nan ma alolarsa ta karye. Wanda kamar yadda aka sani shi a kalman ga'id ɗin ba suna ba ne na shi bayan gidan, shi ba shi ake ce ma ga'idi ba. Asali idan an ce ga'idi, shine wurin da yake mai nutsuwa, wanda in ka je wajen babu, ba za a ji sautinka ba. To kaga duk inda za a yi tsugunno ana son a je nesa daga masami'in nas, kunnuwan mutane, wanda ko da hutu kai ba mai jinka. To wurin da yake da nutsuwa ba a jin komai, to wannan wurin shi ake kira alga'id. To yau da gobe, yau da gobe ana ta isti'imalin wannan kalma har ya zamanto an koma ana kiran shi ga'idi ɗin da ma'anan ba haya, wanda a ilimi na balaga wannan suke kira majazi mursal. Shine a kira sunan waje da.
Da sunan asalin abin da ake yi a wajen, saboda alaƙa ta mahalliya da ta haɗa wannan wajen da abin. Saboda haka shi ma bayan gidan nan, idan har mutum ya je ya tsuguna ya yi ya gama, to ana da buƙatar misali ya tabbatar da cewa ya gama. Idan ya gama, sai ya sanya abin katsewa ya tabbatar cewa ya katse. Idan ya katse ba hayan nan, a'a, abin da zai goge ta yiwu wani kara ne, ta yiwu a'a toilet paper ne zai amfani da shi, sai ya tabbatar ya goge wannan ba hayan. To sannan ya zuba ruwa ya wanke hannunsa na hagu alabashi, sannan ya kai hannunsa na hagu zuwa ga duburarsa, yana zuba ruwa yana mai wankewa, sannan yana ɗan sakin jikinsa kaɗan, domin inda ya ɗan faku daga cikin dubura, in akwai inda ya ɗan koma, to ya zamanto in ya ɗan saki jikin wurin ya saku ta yadda zai wanke wurin ya tsarkake yadda ya kamata. To idan ya gama, idan sai ya sa sabulu ya tabbatar ya wanke hannunsa da sabulu. In kuma misali wurin da yake la'alla ko babu sabulun, amma waje ne wanda yake bango ne na ƙasa, ko akwai ƙasa ko kuma babu, idan ya fito to ya tabbatar ya sa hannunsa a ƙasa ya dirje hannunsa ya wanke. Idan ba haka ba, in alwala zai yi, ta yiwu duk zai haɗa jikinsa da warin ba hayan, kaga maimakon tsarki to kuma an sake shiga wata nau'i na ƙazanta kenan. Wato abu na biyu kenan waɗanda cikin abubuwan da suke warware alola. Sai abu na uku shine arrihu, wato a iska. Idan mutum ya yi alola sannan sai ya ji hutu, sai ya yi hutu, to wannan alolar shi ta karye. Sannan hutun nan abu guda biyu ne, ko ya fito da sauti a ji, ko kuma ya fito ba sauti. To duka nau'i guda biyu kowanne idan ya samu mutum alolarsa ta kare. Ma'ana idan mutum har ya yi iska ɗin an ji, idan har an ji ƙara shine Laraba, idan har mutum ya yi tusa an ji ƙaranta shine suke kiranta adduraɗu. Idan kuma misali iska haka yi wanda ba a ji ƙara ba, suna kiranta a alfusa'u. To kowane nau'i ya yi alolansa ta warware. Sannan kuma ba sharaɗi ba ne a cikin duka nau'o'in guda biyu a ce iskar da ya fitar ɗin sai ta yi wari. Ko da ba wari, da ana yin mai ƙanshi, to inda ka fitar da iskar kawai alolanka ta karye ko mun ƙanshinta. Ba sharaɗi ba ne wari kenan. A wannan a lura da wannan. Sannan ita rihi idan mutum ya yi ba buƙatan a ce a yi mata tsarki, ita ba a yin tsarki a in mutum ya yi tusa to ba buƙatan a ce ya yi tsarki. To sannan a kiyayi a kula da wani abu a nan da malaman fiƙihu ke magana a kai. Idan iskar da ta fita, to dole iskar a zamanto ta fita ne ala wajihil adati, ma'ana iskan ta dubura ta fita, ba ta fita ba ne ta ƙofan azzakari. Haka zalika in mace ce ya zamo iskar ta fita ne ta duburanta ba ta ƙofan farjinta. Saɓanin al'imamu Shafi'i, shi a wurinsa yana da fahimtar cewa iskan ta ko'ina ta fita, ko da misali ta azzakari iskar ta fita, ko ta farjin mace iskar ta fita, kawai alwala ta warware. Amma su Malikawa su sun tsayu akan cewa sai idan har iskar ta fita ne wato ta dubura, banda inda ta fita ta wani dubura kenan. Abu na huɗu cikin abubuwan da suke karya alwala shine almaziyu, wanda malam ya yi mana ta'arifin menene maziyi, sai ya ce wal maziyu huwal ma'ul khariju, shi ruwa ne wanda yake fita inda shahawatu sugura, yayin sha'awa wacce take karama, bi tafakkurin da tunani, au nazirin ko kallo, au gairihi ko wani tunani ko wani kallo. Mutum ne la'alla ya tara da matarsa, Sannan daga baya kuma cikin wasu uzurrukansa ya zo ya yi ta tunanin abubuwan da suka gudana tsakanin shi da matarsa har mazi ya fito masa. Shi mazi ɗin wani ruwa ne kamar yawu haka. To wannan baya da alwala, saboda haka alwalan shi ta kare. To shine malam ya ce yana so ya kawo mana abu na gaba, yaya ake tsarkin mazi ɗin. Sai yake cewa wa yajibu alaihi gasalu zakari kullihi min almadhi wala yaghsilu al-unthayayn. Yace wa yajibu alaihi, yana wajaba a gare shi, gasalu zakari kullihi min almadhi, idan ya zo zai yi tsarki na mazi ya wanke azzakarinsa dukkansa, ma'ana tun daga farkon azzakarinsa har zuwa ƙarshensa. Amma wala yaghsilu al-unsayni, ba zai wanke 'ya'yan marenansa ba, ba zai wanke 'ya'yan marenansa ba. Sakamakon tsarki na fitsari wanda iyakan hashafarsa kawai yake waje ba ya wanke. To shi ma amma a mazi ɗin ana da magana guda biyu. Wasu suna ganin ya wanke zakari dukkansa, kamar abin da shi malam mai Akhdari ya zaɓa kenan. Wasu kuma suna ganin a'a, ai a wanke wajen wato iya kan zakarin kamar yadda ake tsarkin bawali. To duka wannan maganganu guda biyu duka sun zo a Malikiya, wanda maganan farko wato magana ce ta Magrib, magana ta biyu cewa a wanke kan zakari to Malikawa na Iraki to su suke tafiya akan wannan. Abu na biyar shine alwadiyu, shine wadi. Idan mutum ya yi alola wadi ya zo masa, to shi ma sai ya sake alola. Menene wadi? Shi wadi wani ruwa ne wanda yake fari siriri, yana fitowa ne bayan an yi fitsari, kuma ba jin daɗi ke sa ya fito ba. To yana wajaba ga shi mazi abin da yake wajaba ga yin bawali. Ma'ana yadda za ka yi tsarki idan ka yi bawali, haka shi ma idan wannan wadi ɗin ka ya zo maka, to shi ma haka ake da buƙatuwa za ka yi tsarki irin tsarkin da ka yi wa bawali. To bayan ya gama kawo waɗannan abubuwan guda huɗu ko biyar, to zai kawo al'asbab kuma abin da yake jawo su. Dama ba ya ce maka a hadasun sannan wa asbabun ba? To zai kawo yanzu asbabul ahadasi, abin da yake jawo hadasi. Shine ya ce wal asbabu, abin da yake jawo hadasi, dalilai kenan: annawmu thaqilu wal igma'u was sukru wal jununu wal qiblatu wa lamsul mar'ati in qasada lazzata aw wajadaha wa masu zakari bi batin al kaffi aw bi batin al asabi wa man shakka fi hadathin wajaba alayhi al wudu'u illa an wajaba alayhi al wudu' illa an yakuna muwaswisan fala shay'a alayhi. Abu na farko a cikin abubuwan da ke jawa hadasi, malam ya ce annawmu thaqil, bacci wanda yake mai nauyi. Idan mutum ya yi alola sannan ya yi baccin da yake ya yi nauyi, to alolarsa ta warware, domin ya rabu da shi'urinsa a cikin wannan baccin da ya yi, ba a san, bai san kila ya yi rihi, shi bai sani ba. To maimakon shakku kawai sai aka kaddara mai kawai yayi, tunda ya rabu da shi'urinsa bai sani ba. To a nan an kasa baccin kashi huɗu kamar yadda wato malam mai Ishmawi ya fassara, ya kasa su, ya kawo su. Na farko kamar haka, yana cewa ɗawilun thaqilun yanqudul wudu'a, bacci wanda yake mai tsawo mai nauyi, to wannan yana warware alula. Wannan bil ittifaqi ne kawai a dukkanin mazahib, idan bacci ya nauyi alula ta warware. To sai ya kawo kashi na biyu, ya ce kasirun thaqilun yanqudul wudu, bacci ne aka yi wanda yake gajere amma kuma ya yi nauyi, bai wuce ɗan minti ɗaya ba, amma ƙila har ana jin munsharin mai shi. To kaga gajere ne jiddan, to amma shi ma yanqudul wudu'a, yana warware alola alal mashhuri, a bisa zance mafi shahara. Sai kashi na uku, kasirun kafifun la yanqudul wudu, Bacci ne aka yi shi takaitacce sannan kuma mai sauƙi, to wannan baya warware alola alal ma'rufi, a bisa zance sananne. To sai ɗawilun, baccin an daɗe ana yi amma khafifin, kawai sama-sama ne ake yin shi. Wannan yustahabbu minhu alwudu'u, an so alola ga wanda yayi irin wannan, ma'ana shi mustahabbi ne alola a wajensa. To sannan abu na biyu wanda yake warware alola bayan bacci shine al-igma'u, wato suma. Mutum ne bayan yayi alwala sai wata hadisa ta zo ta faru da shi har a ce ya suma. To saboda haka idan ya farfado sai ya sake alwala, saboda ya rabu da shi'urinsa, ba a sani ba a wannan suman da ya yi ƙila ya yi rihi, ba a sani. To saboda haka ba mujarradin suman ne ya sa zai canja alwala ba, rabuwa da shi'urinsa shine zai jawo canja alwala. Sannan abu na uku, wasu maye. Mutum ne ya yi alwala sai ya yi amfani da abubuwa na maye, sannan abubuwan nan na maye ta hanyar haram, wal yazu billahi, giya ya sha ko wata ƙwaya ya sha, ko kuma ta hanyar halal, wata fura ce aka dama ta yi tsami ya sha, kuma a ƙarshe ta ɗauki hankalinsa har ya zamanto yana yin maye, to shi ma alolarsa ta karye. Sannan na biyar shi ne waljunun, da hauka. Mutum ne ya yi alwala, bayan ya yi alwala to shi kenan la'alla yana da ciwo irin na aljanu. To bayan ya farfado daga wannan bugun aljanu da suka yi masa, ko farfadiya ko wani abu da mai kama da haka, to idan ya farfado ana buƙatan dole ya sake alwala shi ma, saboda ya rabu da hankalinsa, bai san bayan shigarsa wannan halin bai san menene ya same shi. To amma a nan wasu malamai sun ce idan aljanu ne suka bige mutum kuma yana da alwala har bugun ya yi tsawo, ƙila ya zauna wuni ɗaya har wuni biyu yana kan wannan yanayin bai san inda kansa yake ba, to sun ce idan ya farfado ana da buƙatan ya yi wankan janaba mashi, saboda galibi kamar al'imamu Shafi yana cewa zai yi wahala a ce aljani ya lulluɓe mutum tsawon yini ya zamanto wannan mutumin bai yi inzali ba, ma'ana mani bai zo masa. To wannan kenan. To sannan sai abu na gaba wanda yake warware alwala shine alƙublatu, wato sumba. Mutum ne ya yi alwala sai ya sumbanci mace, ko mace ta yi alwala ta sumbanci namiji a bakinsa. To a nan idan mutum ya yi alwala ya sumbanci mace, ita sumba ba a kiyayo jin daɗi a ciki ba, ma'ana ko an ji daɗi ko ba a ji daɗi ba, to alwala ta warware. Idan mutum ya yi sumbanci mace bayan ya yi alwala, to alwala ta warware. Sannan idan mace ce ta yi alwala, bayan ta yi alwala sai ta sumbanci namiji, to ita ma alwalarta ta warware. To amma malamai sun yi wata magana a ƙarƙashin sumban nan, suka ce idan wannan sumban an yi ta ne a cikin baki, aka sumbanci baki lirahmatin, saboda dan tausayawa, aw liwada'in, ko kuma bankwana ne za a yi, to sai aka yi sumba don wannan, suka ce to wannan alwala ba ta warware ba saboda rashin suranto jin daɗi a cikin wannan. Sun ce alwala a wannan ba ta warware ba, amma ko dan tausayawan ne ko dan bankwanan ne, in kuma jin daɗi ya shigo, to kuma alwala ta warware. Wannan kenan. Sannan daga cikin abin da ke jawo hadasi a ce alwala ta warware akwai masul bar'ati, shafar mace. In ƙasadar lazzata, idan ya nufi jin daɗi da shafar macen, aw wajadaha, kuma ya samu jin daɗin, to alwalarsa ta warware.
Sannan in ƙasa da lazzata, idan ya nufi jin daɗi, an waje da ya samu jin daɗin. To malam ya ce to idan malamai suka ce to anan idan bai nufi jin daɗin ba sannan kuma bai samu jin daɗin ba da shafar kenan, to fala udu alaihi ittifaqan, kawai ba buƙatar alola, yana da alolarsa, alolarsa bata warware ba, wannan da ittifaqin malamai.
Na'am.
Dama bai nufi jin daɗin kuma bai samu ba da taɓa macen, to alolarsa tana nan bata warware ba.
Na'am.
To shi ba a nan shafan nan an kasa ta kaman kashi huɗu idan an kula. In kasa da lazzata, idan ya nufi jin daɗi wa waje da ya samu jin daɗin, to fa alaihi wudu, akwai alola akan shi, dole sai ya sake alola. Wa in waje da idan ya samu jin daɗin, walam ya ƙasi da ha, bai nufi jin daɗi ba da taɓa macen, amma da ya taɓa ta sai kuma ya samu jin daɗin, nan ma fa alaihi wudu, sai ya sake alola, zai yi alola. Wa in ƙasa da ha, idan ya nufi jin daɗin, walam ya ji da ha, kuma da ya taɓa ta sai ya ji a wannan mace ce, jikina ma ya fi nata laushi. Kaga bai sa walam ya ji da ha, bai samu lazza ɗin ba, jin daɗin. To duk da haka wannan niyyar ta wajabta mai sake alola, fa alaihi wudu, sai ya sake alola. Wa in lam yaqsid lazzata, idan bai nufi jin daɗi ba, walam yajidha, kuma bai samu jin daɗin ba, to nan ma fala wudu alaihi, babu alola a tare da shi, dama bai nufi jin daɗin ba kuma bai ji ba. Shine wancan maganan da muka yi a baya. To a ƙarƙashin wannan akwai wani tambihi da malaman fiqihu suke yi. A nan ya kawo shafar mace kawai. Mace ce ta taɓa namiji, ka gane ai, ta ji daɗi da shafar, kamar yadda yanzu muka suranta nau'o'i na shafar, koko namijin ne taɓa mace ya ji daɗi da shafar kamar yadda muka suranta nau'o'i na shafar. To a nan abin bai tsayu a nan ba, hatta idan namiji ne, namiji ya taɓa ɗan uwan shi namiji, wal iyazu billahi, da wannan ƙasadi ɗin da manufa ta jin daɗi, to shi ma yana ƙarƙashin wannan hukunci. In yana da alula, alularsa ta warware, shi ma yana ƙarƙashin wannan. Hakanan idan mace ita ma ta taɓa ‘yar uwarta mace da waɗannan nau'o'in taɓawa da muka faɗa don jin daɗi, kuma aka samu jin daɗin, ko an taɓa don a ji daɗi kuma ba a samu jin daɗin ba, to ko da mace ce ta taɓa ‘yar uwarta mace, malamai suka ce to alolarsu duka ta warware.
Na'am.
Eh, alola ta warware. Kaga bai tsayu iya shafar mace ba kamar yadda malam ya kawo. To sannan har yanzu abu na gaba shine masu zakari, wato mutum ya yi alola sai ya sa hannu ya taɓa azzakarinsa, to shi ma alolarsa ta kare. Amma a nan zakarin ya zama nasa ba na waninsa ba, nasa ba na waninsa ba. Sannan sharaɗi na biyu kuma zakarin ya zama almuttasili, wa yana sade ne da jikin shi. Na farko muttasili yana ɗaukar ma'anan nashi, ka gane ai, wanda yake sade da jikin shi ba na wani shi ba.
Na'am.
Sannan muttasili yana ɗaukar nashi ne, amma kuma sai wata hadisa ta faru, yana da alola, ƙila ya hau mashin ko wani keke, aka zo aka samu matsala, aka yi hatsari, sai wal yazu billahi sai zakarin ya gutsire ya faɗa a ƙasa. To yanzu idan ya ɗauko shi, tunda ba mutasili ba ne, wancan ɗauko shi da bai taɓa alolarsa ba, shi saboda ba mutasili ba ne, baya sada da jikin shi, kamar yadda malaman fiqh ke kawo wannan matsala. To suke da suka ce bi baɗinil kaffi, da cikin tafi kamar nan kenan, au bi baɗinil asabi, ko cikin yan yatsu. Saboda mu idan muka ce tafin hannu muna ɗauka gaba ɗaya, amma su Laraba da yake harshen su akwai fasaha a ciki, in sun ce alkaffu to suna nufin iya tafi, in sun ce baɗinil asabi to hannan cikin yan yatsu kenan. Au bi jambaihi ma, koda da gefen su, walau bi asbu'in za'idin, koda da yatsa wanda yake na ƙari, abinda da Hausa ake cewa cindo. Amma shi sharaɗin yatsa na ƙarin in hassa, idan wato yana yin motsi, ma'ana yana da rai, farce yana fitowa a ciki da komai, to shi ma ana bashi wato hukunci ne na yatsa. Amma wannan taɓawar banda fa inda akwai hijabi, ma'anan hijabi yanzu kai ne kai ji al'aurarka, zakarinka yana ma ƙaiƙayi bayan kayi alola. To.
In ta wando ne, baka haɗa tafin hannunka ko tafin 'yan yatsunka da zakarin ba, ta wando kawai ka kama kai ta sassosawa, to wannan baka da matsala, alolanka tana nan. Saboda hadisin iza afda ahadukum biyadihi ila farjihi laysa dunaha hijabun faqad wajaba alaihi alwudu. Kaga hadisin cha ya ce idan ɗayan ku ya sanya hannunsa zuwa ga farjinsa babu wani hijabi da ya tare a tsakani, to alwala ta wajaba a kan shi. To wannan kenan. To sannan abu na gaba shine wato shakku a cikin hadasi din. Shine malam ya ce wa man shakka fi hadasin wajaba alaihi alwudu. Wanda yayi kokonto cikin hadasi, ma'ana yayi alwala sai yake tunanin ni ko alwalan nan ban yi rihi ba, to kawai yanzu kaddara mai za a yi yayi kawai. Saboda kokonto ya shiga, kawai kayi, saboda ya sake yin yafi zama ihtiyadi, kawai ya je sake alwala. Ni ko ɗazu na da alwala, in alwalan nan ko tana nan ma dama har kai tunani akwai ko babu, to kawai babu. Shine wajaba alaihi alwudu illa an yakuna muwaswisan, sai dai idan ya zamanto mai waswasi ne. Kila in ya je ya sake alwalan kafin ya zo zuwa ga sallah ma waswasi zai sake aurensa, to wannan ya zama masa darura, fala shay'a alaihi, babu komai a gare shi, saboda wato hakanan Allah tabaraka wa ta'ala yi shi mai waswasi ne shi. To waɗannan abubuwan da aka kawo su ne abubuwan da wato suke warware alola. To amma a nan wasu malamai sun ga cewa akwai abu guda biyu wanda shi Malam Abdurrahman al-Akhdari bai kawo ba. Wasu kuma suka ce a'a, waɗannan ai girmansu ya fi a kawo su a nan, ko kuma sun shigo ta cikin ma'ana. Yanzu akwai rabdun niyyati. Kai ne kana alola, akwai karkaɗe niyya. Bayan ka yi niyya alola kawai sai ka zo ka ce ka fasa. To fasawanka da ka ce ka fasa, to alolanka ta warware. Sannan abu na biyu, wato ridda. Mutum idan ya yi alola, bayan ya yi alola sai ya zo ya yi ridda. Ita ko ridda kaga tana ruguza aiki ne gaba ɗaya. To bayan ya yi riddan nan, to shi ma nan alolarsa ta karye. Ko da ya dawo an ankarar da shi, kai fa magana da kai ridda ce, ya dawo musulunci ya sake la ilaha illallah, to ba zai ce ina da alola ba, alolarsa ta wargaje. Saboda ayyukansa ma sun rushe, bare alola da take karfafan ayyuka ne. Saboda haka malam bai kawo ridda a nan ba. To la'alla ko suka ce a'a, ayin ana maganan nawaqidul wudu, ba ita ba maganar ridda ake ba, ita ridda ai ba iya alola ba, saboda ta warware komai ne, don haka ba ma buƙatan misali a kawo ta a nan. To wannan kenan. Wato da kuma kaman abin da ya shafi a mani, bai kawo maganan mani ba. Nan ma wasu suka ce ai mani hadasi ne, hadasul akbar ne. Nan kuma ana magana ne akan hadasul asgar. Sannan kuma ƙalla ne mutum a ce ya yi mani ɗin ba tare da ya yi mazi ba, ai mawuyaci ne. Farko mazi ne zai fara zuwa, to tun daga zuwan mazi da farko ya magana kuma ta lula ita an gama da ita, ba sai an zo misali kan mani. A dunkule dai abubuwan da suke warware alola abubuwa ne kaman haka. Misali mazi ɗaya kenan ko, wadi biyu kenan, bawali shine fitsari uku kenan, ga'iɗi shine bayan gida huɗu kenan, rihi wato shine tusa biyar kenan, suma shida, maye, mutum ya sha wani abun maye kaga bakwai kenan. Sannan bugun aljani, mutum ya yi alwala aljani ya buge shi kamar yadda muka karanta, takwas kenan. Shafar mace, mutum ya yi alwala ya taɓa mace ko mace ta taɓa namiji, kaga tara kenan. Shafar alƙalami, mutum ya taɓa zakarinsa baya ya yi alwala, kaga 10 kenan. Sannan bacci 11, ridda 12. To waɗannan abubuwa guda 12 su ne suke warware alola.
Kuma da fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gyara mana, domin ita alola idan ta yi kyau, to daga nan ne, kamar yadda ana baro alola a can ban ɗaki wurin tsarki, to haka ana baro sallah tun a wurin alola. To amma dai buƙata bawa ya zauna ya san cewa Allah ya halicce shi ne domin ya bauta masa, sannan kuma Allah ya ba shi kaifiya ta harshen manzon Allah yanda zai bauta wa Allah ɗin. Dole irin waɗannan abubuwan da ake gani ba komai ba, to kuma su ɗin ne komai. A ce mutum bai iya tsarki ba, bai san ya ake alola ba, bai san abubuwan da suke warware alola ba, to kaga abin kunya ne ƙwarai, kamar mutum bai ma san manufar da yasa aka halicce shi ba kenan. Saboda haka wannan yana daga cikin wato ilimi wanda yake fardu ainin, wajibi ne mutum ya san shi, ya san abubuwan da suke warware alola, ya san ya ake alolan, kamar in yadda makaranta a baya ɓangaren ruwa, ya san ruwan da ake tsarki da shi. Waɗannan abubuwa a yau su suka zama mana wajibi a kan kanmu. Duk abin da ya zamanto ba wannan ba, to wannan ba wajibi ba ne saninsa a kowa da kowa. Amma sanin wannan shi kuma wajibi ne a wajen kowa da kowa, saboda dole da shi ne za a bauta ma Allah. Saboda haka abin da muka karanta daidai wannan daga Allah ne, wanda muka yi kuskure kuma daga gare mu ne, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Wa sallallahu ala nabiyil fatil katimi wa ala alihi wa ala ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.